Ubangiji ya ce wa anzalna, kuma muka saukar, minal mu'sirati, daga gizagizai, hadari, gajimare, shine al mu'sirat. Mala ya ce as-sahabat, ana nufin gizagizai ko hadari, allati hana laha an tumtira, amma ba a kiransu da suna mu'sirat sai gab da lokacin da za su fara zubar da ruwa. Hadari mataki mataki ne. Akwai lokacin da hadari yake tasowa sai ka gan shi bai yi duhu ba, an gane ko? To daga baya ana nan ana nan kuma sai ka ga ya fara duhu, kuma za ka ga da a wawware yake, a babbaje a sama, amma ana nan ana nan in ya kusa zubar da ruwa sai ka ga iska tana tara shi waje guda inda ake so ya zubar da ruwa. To sannan da lokacin yayi kuma to sai ka ga ya fara tsawa ta fara bayyana a cikinsa, walƙiya ta fara walƙawa a cikinsa. To sannan kuma sai ka ga iska ta taso, to shikenan sai ruwa ya sauka. Alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu biha man yasha wa yusrifu an man yasha. Haka Allah madaukin sarki yake, ya tattaro can, ya haɗo can, ya haɗa can, sai kuma ruwa ya samu. To gab da lokacin da hadari zai fara ba da ruwa, a wannan lokacin sunansa yake mu'sirat. An gane ko? Abin da ke ɗauke da wani abu wanda in aka matsa shi zai fitar da ruwa. Daga nan ne a larabci aka samo asir. Asir, asir shine juice, wanda Bahaushe ke ce da shi nannage. Yanzu da zaka matse ruwan lemo, to ruwan shine nannage da Hausa. Ma'ana duk wani abin da aka matse wani abu ya fitar da ruwa, kamar inibi sai a ce nannagen inibi, nannagen dabino, nannagen lemo, nannagen abarba, ma'ana wanda aka matse ruwa ya fita, to a larabci shine asir. To daga nan ne aka samo mu'sirat, ma'ana hadari Allah yakan matse shi sai ya zubar da mai ruwa. To shi ruwan kamar nannage ne na hadari. To shine Allah madaukakin sarki cewa anzalna, muka saukar, minal mu'sirati, daga hadari wanda yake ɗauke da ruwa, ma'an, muka saukar da ruwa, fajjajan, mai zuba kamar da bakin kwarya. Lafazin fajjaj ala wazni fa'al daga as-sajju. As-sajju shine as-sabbu, zuba. Da haka sajjajin bi ma'ana sabbaban, mai yawan zuba. Sai ya ce linukhrija bihi, mun yi haka ne dan mu fitar ta sanadiyyar sahabban da ƙwaya ta hatsi, kamar alkama, kamar gero, kamar maiwa, kamar dawa, kamar acca da sauransu. Lafazin habba ana nufin ƙwaya ta abin da ɗan adam ke ci. To shine ƙwaya na waɗannan dangin kayan abinci. Shine malai ba da misali ya ce kalhinda, kamar alkama, wa nabatan, kuma da sauran abubuwa masu tsiro wanda su ba sa ‘ya'ya ƙwallo ƙwallo, ƙwaya ƙwaya. Ya ce kattini, kamar ɓaure, an gane ko? Wajannatin, kuma muka fitar da gonaki, lambuna, basatin lambuna. To idan ka ji ana maganar lambu, kayan marmari kenan da dangin kayan miya. Amma in ana maganar gona, to shi kuma wannan ana maganar kayan abinci, kayan cimaka, gonar gero, gonar dawa, gonar masara. Amma ba za ka ce gonar tumatir ba, sai dai me? Lambun tumatir. Ba za ka ce ba gonar attarugu, sai dai lambun attarugu. Ba a cewa gonar kankana, lambun kankana. Wannan shine. Da haka idan Allah ya mana maganar abinci, sai ya mana maganar kayan marmari, dan ya nuna mana waɗannan tare suke tafiya wajen gina jikin ɗan adam. Idan baka cin kayan marmari, to jikinka yana rasa abubuwa mai yawa na gina jiki, kuma jikinka zai iya gamuwa da matsala. Kamar yadda kuma su kayan marmari ba a iya shan iya su a rayu, ba a iyawa. Kawai ga wani baya cin tuwo amma yana cin ayaba. Ayaba ba za ta riƙe ka ba. Ita ayaba supporting ɗin masara take, supporting ɗin dawa take, supporting ɗin shinkafa take. Idan ka ci su waɗannan, ɗabi'a su shine tauri. In suka shiga jikinka, ruwansu duk komawa yake jiki, jiki ya tsotse musu ruwa. To yanzu kafin su fito ana buƙatar ruwan da zai mai lausasa maka su. To idan ka ci kayan marmari sai je ya lausasa maka su. In ka zo ba haya sai ka ga kayi da sauƙi. Amma da kaji an ce mutum yana basir, yana fitan baya, to baya shan mangwaro, baya cin ayaba, baya shan lemo. Mu kuma a ƙasashen mu saboda rashin wayewa sai muka ɗauka wannan wai gayu ne, boko ne, ko wadata ce. A'a, larurar rayuwa ce. Yanzu akwai wani da zaka ce yanzu wani baka sha lemo ba yau, kamar wani dan boko, kamar wani mai kuɗi. A'a, yadda ka samu kuɗin cin tuwo dole ka samu na shan mangwaro. In kuma baka sha ba za ka biya wata rana. Sai ka sha ta zargade, sai ka sha maganin wankin ciki, duk a madadin mangwaron da baka sha ba ne da lemo da ayaba. Da kana sha ba ruwanka da wannan jike-jiken, sai kai ba haya ka cikin sauƙi.
To ku lura da kyau, duk inda Allah zai maganar abinci game da ɗan adam sai ya faɗi wannan ɗan ɓangarorin guda biyu. Ya faɗi abincin da yake gina jiki da kuma abin da yake taimakawa wajen fitar da abinci daga ciki. Ma'ana ya faɗi cimaka kuma ya faɗi kayan marmari. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. In ka zo sharhin waɗannan ayoyin zaka ga wani abin daga ciki cikin da'amihi da aka ce falyanzur al-insanu ila da'ami abinci ne, wani kuma me kayan marmari ne, wani kuma abinci ne, wani kuma kayan marmari ne. Abu ɗaya ne cikin nau'in abinci yake aiki biyu, ya yi aikin abinci, ya yi aikin kayan marmari. Shine me? Dabino. Shi dabino za ka iya cinsa yadda ake cin tuwo ka sha ruwa ka kwanta lafiya, kuma za ka iya cin tuwonka kai kat kuma ka ɗora da dabino yadda ake ɗorawa da lemo da ayaba. To wannan yana daga cikin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya wa dabino. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce linukhrija bihi habban wa nabatan wa jannatin, da lambuna alfafan masu yawan ganye, ay multaffa, wanda suke cike da ganye, jam'u lafifin, jam'i ne na lafif, ka sharifin wa ashraf. An gane ko? Da haka lafifin wa alfaf, idan aka ce lafif mai yawan ganye, alfaf masu yawan ganye da yawa.